أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير.
يوم تشقق الأرض.
يوم تشقق الأرض عنهم سراعا.
سراعا.
سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار.
فذكر بالقرآن يخاف وعيد. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wayannan ayoyi yana yin bayani game da yadda su waɗanda suka yi imani da shi yadda za su bauta masa, kuma yana ƙara tabbatarwa ko kafirai su so ko su ƙi, shi ne dai yake yin komai, shi ne mamallakin komai, kuma kowa bawansa ne. Kuma sannan ga yadda za a yi tashin kiyama ɗin, yadda za a yi tashin kiyama a aikace, kuma ba wani abu ne a wajen Allah subhanahu wata'ala mai wahala ba. Su ne suke ganin cewa wai idan an mutu ta yaya za a yi a dawo. To shi a gurin Allah subhanahu wata'ala abu ne mai sauƙi wannan. Walaƙad khalaqana samawati wal arda, haƙiƙa min halicci sammai da ƙasai, wa ma bainahuma da abin da ke tsakaninsu, wa ma masana min lugu, amma babu wata gajiya ko wata wahala da ta same mu. Yahudawa sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna tambayarsa in dai shi annabi ne to ya gaya mana yadda Allah subhanahu wata'ala ya halitta, yadda ya halicci sammai da ƙasai da abin da yake ciki. Shine ya yi musu bayani dalla-dalla. Allah subhanahu wata'ala ya halicci kaza ran kaza har sai da ya gama kwana 6, sannan kuma ya ce shi kinan sai ya tsaya. Sai suka ce yiwa ai ba ka ƙarasa ba. Su suna so su ji cewar ya ce kuma ya huta a rana ta 7. Sai ya ce sun mastawa al'arshi, yauwa ya daidaita kan al'arshi, wato ya huta. Sai ya ce a'a. To wannan sai ya bata wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rai cewa to shi Allah ce ma masana min lugu, ai babu wata gajiya da muka ji barantana har ma mu huta. Kuma an ce rana kaza rana kaza, kawai dai lokacin ba wani zancen rana ko na ba, kaddarawa ce. A kashi na ɗaya an yi kaza, kashi na ɗaya an yi ko chapter ɗaya an yi kaza, har zuwa 6. A ta 7 kuma ya kasance ya daidaita akan al'arshi.
Fasabir, saboda haka ya Rasulallah, ka yi haƙuri da abin da mushrikai kafirai suke gaya maka na taurin kai game da ƙin karɓar wannan saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala. Ci gaba da haƙuri alama ya ƙulun, game da abin da suke faɗa. Sun ce kai boka ne, ƙur'anin bokanci ne, mawaƙi ne, ƙur'anin waƙa ce, kuma matsafi ne, shi ƙur'anin tsafi ne, kuma sun ce mahaukaci. Duk abubuwan da su ma duk a ruɗe suke. Boka da matsafi duk masu hankali ne ai. To saboda haka su yi tufka sore. To dai ka dai yi haƙuri da irin waɗannan munanan maganganu da mummunan raddi ko mummunar amsa da suke baka idan kai kiransu. Wasabbihi bihamdi rabbika, kai ka tsarkake Ubangijinka da kuma gode masa. Qabala dulu'i shamsu wa qabala gurub, kafin hudowar rana, sallar asuba kenan, wa qabala gurub, da kuma kafin faduwarta, sallar azhar da sallar la'asar. Wa min ana illayl, ko kuma wa min al da kuma dare ko cikin dare, kamar sallar magariba da sallar isha. Wa sabbihi, nan ma ka yi tasbihi, wa idbar sujud, da kuma bayan salloli. To wannan an yi magana salloli kuma an magana tasabihi. Tasabihi dai wanda ake yi subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar, wato subhanallahi 33, walhamdulillah 34, wallahu akbar 33 shi ma subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, la ilaha illallah shi kuma cikin wato 100 din. To haka za ka riƙe kawai, wato ka bayan cewar kana yin salloli farilla kuma ka hada da nafila. Kila salloli ma ana kiransu subaha, sallolin nafila. Duk dai wannan ayar ta kunso irin waɗannan abubuwa. To masu talakawa sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cewa zahaba ahalud dusuri bil ujur, masu hali masu kuɗi duk sun kwashe ladan ya Rasulallah. Saboda haka yadda muke yin sallah su ma suna sallah, muna azumi suna azumi, muna zakka suna zakka, ga wanda yake da halin yi. Duk ayyukan musuluncin nan muna yi suna yi, kuma sannan amma su kuma suna yin wani abu wanda mu ba ma yi, suna yin sadaka, suna yin zakka, suna taimako. Saboda haka duk sun kwashe lada. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kasance yake subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 33, wala ilaha illallah wala ilaha illa wahdahu la sharika lahu, wato dai cika 100 inda la ilaha illallah, to Allah ta'ala zai bashi abin da bai biyo wani ba, ya tsere wa kowa da ayyukan alkhairi. Wanda ma ya tsere masa to zai kamo shi, shi kuma ba za a kamo shi ba. Saboda ka suka ji daɗin wannan, suka yi godiya suka tafi. Can ma su ma mawadatan sai suka ji wannan labari, su ma sai suke yi, su ma sai suke yin tasabihin nan bayan kowace sallah. Sai kuma su talakan suka sake dawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce to dai mutanen nan sun dai kuma ji wannan labari da ka gaya mana na falallan nan na gara ba, sannan su ma kuma suna yi, to ina dubara?
Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai zalika fadlullah yutihi man yasha. Wannan kuma ai falala ce ta Allah, yana biya wanda ya ga dama. Saboda sai ku haƙura. Wannan zai nuna maka cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa wani mutum ko 'yansu mutane wani aiki ko wata falala ko wani alkhairi, to da wanda ike gun da wanda baya nan da wanda aka haifa ma da wanda duk sun shiga ciki. Duk kowa idan ya ji kawai sai ya ci gaba da aiki da shi. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa wani ko mutum ɗaya ya gaya, to ya gaya wa kowa. Sai dai idan ya faɗi abin nan, wannan kususiya ce, wannan kawai wane kai kaɗai kawai aka bai wannan ya faɗa aka ji. Amma in ba haka ba, duk abin da ya faɗa na falala, to duk wanda ya ji to ya kasance wannan falala da ya faɗa wato ta gama kowa da kowa, da wanda ike raye da wanda ma ba a haifa ba. To wastami, ka saurari kai wanda ake magana da shi al-mukhatab, ka saurari yawma yunadil munadi, ranar da mai kira zai kira, shine mala'ika Israfil zai kira ranar tashin kiyama, ranar busa ta biyu zai kira cewa halin il hisabi, duk halitta gaba ɗaya a yi gaggawa a taho wajen hisabi, yau ne ranar tashin kiyama. Zai kiran ne daga ina? Min makanin ƙarib, da guri wanda yake kusa. Akwai fasitsi wanda yake a Baitul Muqaddas, nan shine yafi da kusa kamar da sama kenan, kuma shine tsakiyar duniya, wanda daga nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wato mi'raji, saboda nan ya fi kusa da sama. Min makanin qarib, da guri wanda yake kusa da sama, ko kuma tunda yake sama ne sosai to zai kasance za a fi jin kiran. To wayan suna ce a'a, makanin qarib da ake nufi shine kiran wato kowa zai ji shi a kusa da shi, ba wanda zai ji kiran a kusa wani kuma ya ji shi a nesa, kowa a kusa zai ji kiran. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ce huwa aqrabu ilayhi min hablil warid, ya ma fi kusanci da mutum da jijiyar wuyansa. Ba wani buƙata cewa sai an hau wani guri sannan za a yi kiran sannan za a jiyo. Yau mai sama'una saiha, ranar da za su ji wato kira, da za su ji tsawa bilhak ta gaskiya, ana cewa su fito a yi gaggawa a taho. Duk wanda yake cikin kabari kuma zai duk zai fito gaba ɗaya, Allah zai haɗa kamar yadda muka bayani a baya. Zalika yawmul khuruj, yau ne na ranar fitowa daga cikin kabari. Inna nahanu nuhyi wa numit, abin da suke musu to yau zai tabbata. Tabbatar mu ne nuhuyi muke rayawa kuma muke kashewa, kuma wa ilainal masir, kuma gare mu za a dawo. Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina, kamar yadda muka fari farkon halitta to haka kuma za mu mayar da wannan halitta din. Wannan alkawari ne muka yi. Ku kafirai da kuke musu kuke cewa za a tashi kiyama, in an mutu ba za a dawo ba, za a yi hisabi, to gashi yau ne ranar, an faɗa kun ƙi. Kamar yadda ake cewa rana ba ta ƙarya. Yau mata shaqqaqul ardu anhum sira, ranar da ƙasa take tsagewa Sira'an, su fito cikin gaggawa. Zalika hashrun alaina yasir. Wannan shine tashin alkiyama, raya matattu a gurin mu yasirin, ya kasance wato mai sauƙi. Ba kamar yadda suka ɗauka ba. Idan an mutu suna ganin cewar za a sha wahala, wato abu ne sai an haɗo can, kamo can, tattaro can, a kwaɓa wannan, a zo a haɗa da wannan, a liƙa wancan. A'a, a gurin Allah kawai cewa zai kun fa kun kawai, kafin kaulasin ya ɗaure nun har abin ya zama. A gurin Allah ba wani abu ne mai wahala ba, yadda aka ji shi nan haka yake. Nahnu a'lamu bima yaqulu, mu ne muka san abin da duk suke faɗa. Sun dame mu da cewa mata hazal wa'adu in kuntum sadiqi, wai yaushe za a yi tashin kiyaman nan in har gaskiya kuke, yaushe ne za a yi azabar da ake cewa? Su suna so ma wato ma azabar ta zo maza maza in gaskiya ne. Wai za ta tula alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha la qulna misla hadha in hadha illa asarul awwali. Wa idza qala allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, har ma suka ce ya Allah, in dai har gaskiya ne wannan azaba da ake faɗa, fa amtir alaina hijaratan minas sama, wai ai musu ruwan duwatsu daga sama nauta, au itina bi azabin alim, kullun kana ci azabin alim, to shikenan, ko kuma a zo mana da azabin alim din. Haka suke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce duk na san wannan, duk na san abin da suke faɗa, su kuma muminai su ma na san abin da suke faɗa. Wannan shine basira. Duk yadda ka kalallan kaya magana kai abin da Allah ta'ala ya san manufarka. Kuma anta alim bi jabbar, kai baka zan wanda za ka riƙa tilasta musu dole sai sun imani. A fa anta tukurihun nasa hatta ya kunu mumini, kake matsanta mutane har sai sun zama muminai. Allah ne in ya ga dama wannan ya zama mumini, in ya ga dama wannan ya zama kafiri. Abin ba a hannunka yake ba. Innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Ba za ka shiryar da wanda kake so ba, Allah shine ke shiryarwa da wanda duk ya ga dama. Huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shi ya san suwaye shiryayyu. To kar ka ɗauka wannan ko an tauye damar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da ita wajen shiryarwa. Allah ta ce wa innaka latad'u ila siratin, wallahi sai kai kira zuwa tafarki madaidaici. Wa innaka latahdi ila siratin, wallahi sai ka shiryar ila siratin mustaqim, zuwa tafarki madaidaici. Siratul lahi alladhi lahu ma fis samawati ma fil ard, tafarkin Allah wanda sammai da ƙasai nasa ne. Ala ila tasirul umur, komai zuwa ga Allah yake komawa. Amma tun asali dai shiryayye sai wanda Allah ta'ala ya shirya, batacce sai wanda Allah ta'ala ya batar a cikin saninsa. Kuma an ta'alayin bi jabbar, ba kai za ka tilasta su ba, mu aiko ka dan ka riƙa tilasta mutane sai sun bi tafarkin da kake so ba. Ko kuma kai ba wani azzalimi ba ne. Walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Abin da muka ce da kai ka bi su a hankali da haƙuri da lalama, ba abin da kawai shi kenan ka isar da sako kawai. Wa ma ala rasuli illa al balagu, in alayka illa al bala, ba abin da yake akan ka illa isarwa. In dai ka isar to ka gama aikinka. Wa zai shirya waye ba zai shirye ba, wannan kuma yana waje. Haka ya kamata duk mai wa'azi ya zama, shi dai ya isar, amma ba wai ce zai tilasta wa mutane dole sai sun bi abin da yake so ba.
Allah ta'ala ma bai tilasta masa dole sai sun bi abin da yake so ba. Zai iya yin komai, komai nasa ne, kowa nasa ne. Idan ya ga dama ba wanda zai kasance bai zama mumini ba a duniya ga baki ɗaya, da mutum da aljan. Idan ya ga dama kuma duk gaba ɗaya sai duk a zama kafirai, ba wani rigin ɗaka. To amma saboda shi ba mai tilasta wa mutane ba ne sai sun karɓi abin da yake so ba, shi ma Allah da kansa shi ne ya aiko manzanni kuma da littafi su riƙa bin mutane suna gaya musu saƙonsa kuma da lalama. Isarwa ce kawai ta su ma ba za su tilasta ba. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya zama mumini, wanda ya ga dama ya zama kafiri. Shikenan. La ikraha fi din, ba dole ga addini. Kar ta bayyana rushd min gai, shirya a fili take, haka ma bata a fili yake. Kowa gyara ya sani, kowa bata ya sani, in ji ɗan ƙwairo. To kai kuma a ina ka samu matsantawa mutane dole sai sun bi ra'ayinka, dole sai sun bi aƙidarka, dole sai sun bi ƙungiyarka, sai sun shiga ƙungiyarka? A ina ka samu? Har ma idan ya kasance ba su bi ba, ka bi su da munanan kalamu da munanan maganganu, ƙila ma da kashe su, alhalin fa suna kan tafarkin Allah ma fa. To ko kafiri ne Allah ta'ala bai ce kai mara haka ba, sai dai idan ya taɓa ka. Amma in dai za a zauna zaman kuda da kai da kafiri, ko da gida ɗaya kuke, lakum dinukum walidini. Allah ta'ala ce kowa ya je yi addininsa, kai kai naka, ni ne nawa. Fa kulli amali wa lakum amalukum, antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malu. Ka gaya musu ni aiki na daban shine musulunci, ko aikin ku daban shine kafirci. Antum bari'una mimma a'malu, duk abin da nake aikatawa Allah ba zai tambaye ku dan me nake yi ba, kuma in sharri ne ba zai shafe ku ba, in alheri ne ba zai shafe ku ba. Wa ana bari'un mimma ta'malu, ni ma ba ni ba abin da kuke aikatawa. In kun aikata sharri ba ni zai samu, in kun alheri akan ku zai kare. Kuma yadda suratul Tauba ko kuma Yunus ne ko a suratul Yunus, qul la tusaluna amma ajramna wala nusalu amma ta'malu. Ba za a tambaye mu, ba za a tambaye ku abin da muka aikata ba, kamar irin da mu ma ba za a tambaye mu abin da kuka aikata ba. Suratul Saba'i. Irin waɗannan ayoyi wanda Allah ta'ala yake nuna irin wannan, lana a'maluna wa lakum a'malukum, aikin ku daban namu daban. To da Allah, tunda Allah ta'ala ya raba aikin nan kowa da nasa, dan menene wani kuma yana yin nasa, kai baka shiga nasa ba, kai baka hana shi ba, amma ce shi kuma dole sai ya zo ya ce dole sai ka yi irin nasa, in ba kai ba ko to kai kafiri ne, ka kafircewa Allah, ka kafircewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabin ma an ce wa ma anta alim bi jabbar. Za ku gane cewar mafi yawan masu wa'azi ko da dama a cikin masu wa'azi a wannan zamanin akan bata suke. Ga yadda Allah ta'ala ya shirya za a shiryar da bayinsa, su kuma ga yadda suka ɗauka har ma sun fi Allah ɗin. Wannan shine wuce gona da irin wanda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Shi ga Allah yadda yake yin wa'azi, manzannin da ya aiko ga yadda suke yin wa'azi. In rikici ne ya ce a bari sai an je tashin kiyama shi zai ware, shine alƙali, Alƙalin alƙali ba, in ka ji ma'ana alƙalin alƙali, sai idan akwai wani alƙalin. To Allah ta'ala bai sa ko wani ƙaramin alƙali ko wani mala'ika a duniya a ce zai yi wa mutane hukunci akan abin da suke aikata ba. Zai iya cewa kai wane daidai kake, kai wane ba daidai ba. Tunda kai wane ba daidai kake ba, kai to kai dan kaza ne, kai kuma dan kaza ne, ni kuma dan kaza ne. To saboda haka ba haka Allah ya shirya ba. Wannan wuce gona ne da iri. Wa ma anta alayhim bijabbar. Duk wannan ita wannan aya take ta wa'annan ayoyi suke fassara wannan. Fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Kai wa'azi da alqur'ani, amma ga wanda ya khafu, yake jin tsoron wa'id. Mumini kenan, wanda yake jin tsoron Allah, wanda yake jin tsoron mummunan sakamako, shi za ka yi wa'azi da ƙur'ani. Kullum ƙur'ani shi shiriya ne ga shiryayyu, ba shiriya ne ga batattu ba. Hudan lil muttaqina ne. So daga surar ta fara da ƙur'ani, ta ƙare da ƙur'ani. Qaf wal qur'anil majid, kuma take wa zakir bil qur'ani. So daga a tsakiya kuma Allah ta'ala ya kawo irin abubuwan da yake so. Kamar yadda Shata yake cewa, farko ya ce Hassan na Husaini, a ƙarshe kuma ya ce Hassan na Husaini, a tsakiya kuma ya yi abin da yake so. Saboda farko Allah ya ce ƙur'ani, a ƙarshe ƙur'ani, a tsakiya kuma ya yi wa'azi, ya ce zai tashin alkiyama, ya ba da amsa ga wanda suke musu matsayinsa da ƙudurarsa. Wani ce sura ta Zariyati, ayoyinta na jin 50 da 44, ayam da biyar. Sai ina jin ba su da yawa, ban san suratul Saba'i, na jin suratul Nazi'ati ma haka take ko? Irin waɗannan surorin ko wanda suke akasi, kamar ka tafi wancan tsori, ita kuma sai ta ƙara da guda biyu, 47 aya, 47 kenan ko? Akwai irin su da mai 44. 44 aya. Muna da sa'ala sa'il bi azabin waƙi, 44 aya, suratul Ra'adi. Ita ma surar Ibrahim 50 ɗin ce ko? Ita ma kamar wannan take, 50 40. Amma fa wannan a Warshi ne fa. Ga wani gwanin can, Malam Tukur, shi ma tilawa yadda ka sani dai har yanzu tun da muke karatu da ban taɓa jin harafi ɗaya ya ɓace masa. Malam Tukur, an sani ko? Ga man ga can mahiru ne sosai da sosai. Shi kuma wannan shine mahirin mahirori. Kuma mutane abin da ba sani ba fa, liman ne fa, kuma babban limami, ba irin limamai jeka kayi su irin na hukuma ba. Kamar yadda shigen malam Isiyakan nan ke ko, na'ibin masallacin Murtala, wanda duk mutanen da ke gani suna yawo a mota suke ko da kafa, yawanci wato shine ya sa musu suna, shi ya raɗa musu suna. Kuma in sun mutu shine yake musu sallah, kuma shi ya ɗaura auren iyayensu, kuma yanzu ya zo su ma yana ɗaura nasu. To shi ma haka duk abin da ya tafi nan Sabuwar Gandun ne, abin da ya tafi nan Tukuntawa, Duk wannan dai kewayen unguwannin duk shi ne fa limamin wannan gurin. Daga matsayin nasa ai ba ƙarami ba ne. So da in kusan gama ba zan yi magana akan suratul Zariyati. Na duba wani littafi kawai sai na ga wani rubutu da na taɓa yi da zai kai wajen shekara ko 20 ma. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك. إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين. يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا
الذي كنتم به تستعجلون. Ta kuma wannan sura ta Zariyati an ambace ta da suratu Zariyati saboda wannan lafazi da yake wa zariyati zarwa, wato mala'iku inda suke motsa. A zariyati ana nufin wato kamar iska wacce take motsa abubuwan da ya kasance suke kawai a guri ɗaya. Tunda magana ce ake ta tashin alkiyama, magana ce ta kaiwa da kawowa. To saboda ka Allah Ta'ala ya rantse da irin waɗannan masu motsi, mai zariyati zarwa, iska wacce take ta kaɗa abubuwa, ta ɗauki ganyaye, ta ɗauki takardu, ta haɗa bishiyoyi, sai ta ɗauki ƙura da ƙasa, ta yi sama da su, ta yi nan da su, inda yadda kuke gani a jikin guguwa ku ga cewa ƙura ta turnike. Da akwai ƙa'idoji da Allah Ta'ala ya ajiye wa ƙasa, irin yadda da akwai gunda za a je in kai ta yin sama, to akwai inda da ƙarfin ƙasa zai ƙare, ba za ka iya wa damar ko ka yi za ka iya ƙasa ba za ka iya yi ba, ka yi ka yi ka dawo ƙasa ba za ka dawo ba. Kamar idan ka shiga teku, cikin teku, in kai nisa to ka yi ka yi ka dawo ba zai ba, sai dai ruwan ita tura ka ciki, ita tura ka ciki. Saboda idan ya taho ya taho ya taho ya taho ya taho, to idan ya zo gaba, idan ya san kuma sai ya koma, to in ya koma sai ya sake tura ka. To in dai ba da wata dabara da wata hikima ba, to ba za ka iya dawowa ba. To a can sama ma akwai inda in ka je ba za ka iya dawowa ba. Yanzu gun da jirage suke sai dai kawai su tsaya kawai haka, amma ba su iya ƙasa ba ko da an kashe injin, sai dai su tsaya a sama. To akwai kuma gun da ka je dole sai dai ka yau ƙasa, dole ba dama ka yi sama, akwai iyakar. To irin wannan iska ita kuma ba ta da wannan shamakin, duk wannan ka'idar ba ta hau kanta ba. In ta ga dama ta wuce inda ake sama ta sama, in kuma ta yi ƙasan inda ƙasar za ta jawo ta jazibiya ɗin kuma ba za ta yi ba, sai kuma ta ke. To ita ba ta da wannan shamaki, saboda haka inda duk ta ga dama kaɗawa take. Saboda haka wannan runduna ce ta Allah Subhanahu Ta'ala, in ya ga dama yana iya yin komai da ita, yana yin azaba da ita, yana yin rahama da yana iya ɗaukar abin da ya ga dama ya kai can ya dawo da shi nan. To da wannan Allah Ta'ala ya rantse. To shi sa aka saka mata wannan suna Suratul Zariyati. An duba sura ce wacce nan ana maganar tashin alkiyama, cewa ba shi da wata wahala. To sadaka wannan sura za ta ƙara tabbatarwa da wani. Ita ma sura ce ta Maka, ayoyinta 60 ne. Sura ce ta Maka, Tunda surar Maka ce, abinda take ta ƙoƙarin tabbatarwa shine tauhidi, tabbatar da tauhidi da kuma cewa lallai lallai Allah subhanahu ta'ala zai tada matattu, shine ya halittar farko kuma shine zai mayar da kuma halitta din a ranar tashin kiyama kuma yi musu hisabi. Saboda sura, kamar irin yadda wannan sura ta kawo mana kisar annabawa a dunkule, bata ce komai ba, sai dai kawai kazzabar qabalahum qaumu nuhin wa ashabur rasul wa samud, irin wannan ta faɗa kawai ta wuce. To amma ita wannan sura kuma sai ta tafasili, sai ta faɗaɗa, kamar yadda za mu ga kisar Annabi Nuhu, Ibrahim da farko, sannan sai Annabi Musa, sai Annabi Hudu, sai Annabi Salihu, sannan sai mu kawo kuma Annabi Nuhu ɗin, shi zai zama ƙarshe. Za ta kawo filla-filla kowanne da ya kira jama'arsa da ba su yarda ba, ga abin da aka yi musu. Wannan zai nuna maka cewa surar da wannan sura da waccan ɗin, Allah ta'ala yana sane ya jera su. In za ka zare bismillah tsakanin, za ka cewa ba bambancin abin da suke magana, kamar ci gaba ne da abin da yake surar da ta gabata, so ta to wannan dai shine ɗan dangantaka tsakanin wannan sura da kuma wacce ta gabata. Allah subhanahu ta'ala ya buɗe wannan sura da rantsuwa da iska wacce take ɗiban ko menene, wacce take kada abubuwa, wacce take turnikewa ƙura, take ɗiban yashi, ita zarwa, azariyati zarwa, wacce take yaɗa ƙura da ƙasa, take harraka duk abin da ta zo ta kansa. Kamar irin yadda aka yi wa mutanen Annabi Hudu. Allah ta'ala idan ya ga dama, iskar sai ta zama ita ce azabar, rihun fiha azabun ali. Iska ce amma akwai azaba a ciki. Ko kuma ta zama wa arsalna riyaha lawaqiha, sai mu aiko iska lawaqiha wacce za ta yi kamar shigen barbara ga gajimare, can sai ga kuma ruwa sha ya zo. Nushiran bayna dai, iska ce amma ta zo bushiran, mai yin albishir kafin ruwan sama ya zo, sharar fage. Wata iskar kuma azaba ce. Ma min shay'in atat alai illa ja'alahu karramin, ba wani abu idan ta zo kansa sai ya zama karrami. Wa fi adin izar sanna alaihim rihal aqim ma tazaru min shay'in atat alai illa ja'alahu karrami. A game da Adawa su kuma, izar sanna alaihim rihal aqim, yayin da muka aika musu da iska aqim, bakarara, iskar da ba ta haihuwa. Me haihuwar iska shine ta haifar da ruwa. To amma wannan aqimin ce, babu ruwa cikinta. Me aikin nata? Ma ta zar min shay'in atat alai illa ja'al karrami, ba ta barin kowane irin abu ta zo ta kansa sai ta mai da karrami, riddigaggige gari kawai, fulawa. To duk iskan nan ce azhar ya ce zarwa. Falhamilati wikira, kuma Allah ta'ala ya rantse da gajimare wanda yake ɗauke da nauyi, nauyin mai nauyin ruwa. Shi ma in kaga gajimare ai ba tsaye yake ba, shi ma tafiya yake. Daga hadiri ya taso daga gaba yana tafiya. Wani lokacin ka gaji darma wa'insu sinan, wa'insu in kana dubawa sama ba a tsaye suke ba. Faljariyati yusra, da kuma jiragen ruwa waɗanda suke tafiya a cikin kogi, a teku, yusran, a hankali, cikin sauƙi.
Duk waɗanda suke shiga jirgi sun san haka, musamman irin jiragen nan ne yanzu da za su suke da inji, suna tafiya a cikin ruwa, sai dai kawai kaman ma ba komai, kaman a zaune. Wal muqassimati amra. Kuma Allah ta'ala ya rantse da mala'iku waɗanda su ne ya baiwa umarnin rarraba al'amura, raba arziki, ko waɗanne abubuwa wanda masu rai za su yi amfani da su suke rarraba. Kamar misali, mala'ika Jibrilu an ba shi aikin masinja tsakaninsa Allah da annabawa, shi ne manzo mursali tsakanin annabawa, manzanni da kuma Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ba shi sako ya kawo wajen annabawa, su su faɗa ya kai wa Allah subhanahu wata'ala. Shi kuwa mala'ika Mika'ilu to shine wannan mai raba abubuwan da ya shafi abubuwan da za a yi amfani da shi, duk abubuwan da mutane za su yi amfani da, duk abubuwan da masu rai za su yi amfani da shi, mala'ika Mika'ilu. Israfil kuma ba mun ce shine mai busar ƙaho ba? Yanzu zancen da ake ma ƙahon yana bakinsa, ya sunkuya ma yana sauraron umarni a kunna masa ya fitila ko green light ko wani jar fitila ya busa, yana sauraro. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ta ya za a ce ya ji daɗi, ya samu kwanciyar hankali, ga Israfilu mai busar ƙaho ya sa ƙahon fa yanzu zancen da ake a bakinsa, shi yana fa ganinsa ba, ya sa ƙaho a bakinsa har ya sunkuya, ya sunkuya, ya shirya kawai busawa kawai yake jira, yana kallo. Har yanzu fa yana iya busa ko yanzu ko an jima. Aikinsa kenan. Kuma ga wanda kuma shi kuma aikinsa ɗaukar rai. Wani suna ce Azra'ilu ne, wani suna ce ba shi da suna, malakul maut. Malakul maut lafi wukila bikum, mala'ikan mutuwan da aka wakilta shi da ku gare ku. Summa ila rabbikum turja'un. Suratul Sajada. To duk wannan Allah ta'ala ya rantse da su. Allah yana rantse da abin da duk ya ga dama, kuma duk abin da ya rantse da shi yana da muhimmanci. Duk waɗannan abubuwa suna da muhimmanci. Ya rantse da iska, mun gani gashi. Ya rantse da gajimare, ya rantse da jirgin ruwa, ya rantse da mala'iku wanda suke rarraba abubuwa a tsakanin halittu. To meye kamar misali, me yasa ya rantse, akan me ya rantse? Inna ma tu'aduna la sadiq. Waɗanda suke yin musu da cewa ba za a yi tashin kiyama ba, waɗanda suke musu cewa ba za a yi musu sakamako ba in sun yi kyakkyawa a saka musu, wanda ma yake wannan zaton shi wannan baya ma cin waɗanda sai an rintse masa. Wanda suke ganin cewa alkawarin da aka yi musu in ba su bi Allah ba za a yi musu azaba, za a yi tashin kiyama, in sun mutu za a tashe su, to a kansu ne ya rintse. Inna ma tu'aduna, lallai abin da aka yi muku alkawari, la sadiq, gaskiya ne wallahi. Ku dufa yadda Allah subhanahu wata'ala, mutanen nasa ne, halittar tasa ce, wutar tasa ce, aljannar tasa ce, amma sai ya rantse, ya sake rantsewa, wai don a yadda da abin da yake faɗa. Ya aiko manzanni akan wannan. Amma ba a taɓa samun rana ɗaya saboda ka ƙi karɓar saƙon Allah, ka zo za ka shaƙi iska ya hana iskar ba, ka mutu. Ko za ka sha ruwa, ruwan iƙi ruwa, duk yana da ikon wannan. Ko ka zo sha ɗin ishaƙe ka kam, ko ka zo za ka ci abinci, ko ka rasa abincin, ko kuma shi kenan da ka fara irin wannan tambardancin kawai ika ka, duk baya yi.
Yadda zai baiwa annabi iska, ya ba shi kariya, ya ba shi mala'iku su kare shi, ya kula da shi, to haka zai baiwa Fir'auna shi ma ya ba shi kariya, ya ba shi iska, ya ba shi abinci, ya ba shi lafiya. Allah ta'ala baya bambanta. So da ka kai ma mai wa'azi ka koyi irin yadda Allah ta'ala yake yin wa'azi. Ta kallaku bi akhlaqillah, ku ɗabi'antu da irin ɗabi'un Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna dina lawaqi, kuma sakamako za a yi hisabi. Duk wanda ya yi abu kyakkyawa za a ba kyakkyawa, wanda ya yi mummuna mummuna. To akan waɗannan ne ya yi wannan rantsuwa. Sannan sai ya sake rantsuwar akan wani abu da zai faɗa, was-sama'i zatil hubuk, kuma har da ya zo ya rantse da sama zatil hubuk, wacce ta kasance ma'abuciyar hanyoyi, hanyoyi ba hanyoyi da za a gani, hanyoyi na yin abubuwa iri-iri, kuma wacce ta kasance kyakkyawa, wacce ta kasance tsararriya, wacce ba wani abu da za ka gani wanda ya kasance bai yi daidai ba. Saboda haka kamar yadda ya faɗa a farkon Tabara cewa ka dubi sama, kamar yadda muka faɗa can baya a surar da ta gabata, cewa Allah ta'ala ya halicci sama, ya ƙawata sama ɗin, ya kawo taurari, ya yi mata ado, kuma wa ma laha min furuj, ba za ga wata ƙofa ko wata tsaguwa ba. To wannan ma abin take nufi kenan. Allah ta'ala ya kyautata ginin sama, ya kyautata ta da abubuwa na ƙayatarwa da inganci. To meye jawabi na wannan rantsuwa? Innakum lafi qaulin mukhtalif. Wallahi kuna cikin magana wacce take mai karo da juna. Kun ce in an mutu ba za a tashi ba, in an mutu shi kenan, wa ma yuhlikuna illa dahar, ba za a tashin kiyama ba. Sannan kun ce kun ai gumakan nan muna bauta musu ne saboda a ranar tashin kiyama su cece mu. To ku da kace ba za a yi tashin kiyama, to kuma ya kuce kuma ga har ga wani da zai cece ku a lahirar kuma. Kun ce Qur'ani waƙa ne, kun ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallam mawaƙi ne, kun ce har yanzu kuma majanuni ne, mahaukaci ne, kun ce kuma har yanzu boka ne. To shi majanuni ba mai hankali ba ne, boka kuma ai mai hankali ne, ko matsafi mai hankali. To wannan magana haka nan ba makama, ku faɗa ku ware ku fa, saboda inna kun lafi qaulin mukhtalif, wallahi ku kuna cin magana ne mai saba wa juna, mai cin karo da juna. Yufaku an man ufik, wanda aka kawar daga shirya an kawar da shi. Wannan ma tana nuna cewa Allah ta'ala shine yake shiryawa da wanda ya ga dama, amma duk wanda ya bata din da saninsa ne, wai ba wai ya bata ne ya fi karfinsa ya bata ba. Hakanan wanda ya shirya da saninsa ne, ba wai ba akan a sani karfinsa ko yayi wani abu wanda bai sani ba. Utul kharrasun, saboda wayannan abubuwa da kuke faɗa ƙarya ne kuke dangantawa da Allah subhanahu wata'ala, abin da Allah ta'ala wani ma Allah ta ce ai bai sani ba. Wa ya'buduna ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna haula shufa'auna indana indala, suna ce wannan shine za su cece mu a wajen. Kula tu'allimuna la bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard, za ku sanar da Allah abin da bai sani ba a sama da ƙasa. Shi dai Allah bai san yana da wani abokin tarayya ba. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat waja'ala lillahi shuraka qul sammuhum.
Am tunabbi'una bima la ya'lamu fil ardi, ko za ku sanar da Allah ne abin da bai sani ba a ƙasa? To akwai abin da Allah yake cewa shi bai sani ba, shi dai bai san ya da abokin tarayya ba, don saboda babu. In akwai shi, shi ne yake yin sa, to bai yi ba. Sai wani ya zo ya ce yayi, zai ce a ni ban san na yi ba. To saboda haka waɗanda suke to kudur to Allah ta'ala ko ya tsine musu. Sun zama an tsine wa alkarrasu, kamar an kashe su, sun cancanci kisa. Allazina hum ne ko fi gamratin sahun, suna cikin gamra, suna cikin jahilci. Sahun kamar wato jahilci ne ya rufe su, suna cikin rufin jahilci. Sahun kuma suna cikin rafkana. Yasa aluna suna tambayar ayyana yawmuddin, yaushe ne za a yi tashin alkiyama? Ita kuke tambaya? To ka gaya musu yaro, yawmahum ala nari yuftanu. Duk ranar da suka samu kansu a cikin wuta ane musu azaba. To wannan ce amsar, ita ce ranar tashin kiyama din. Tunda ba wani aiki da za ku yi wanda zai canza muku wannan yanayin ba. A ranar da za a ce zuƙu fitinatakum, ko mala'iku zabaniyawa ce ku ɗanɗani azabar. Alfitina shine azaba, kamar irin yadda ake saka zinare a wuta liyufitana, don a gane kyakkyawa da mara kyau, don a tsarkake shi daga tsatsa da sauran waɗansu abubuwa da za su hana shi kyalli. To daga nan aka samu wannan cewa idan an ce yufutan, to ana nufin ana yi masa azaba kenan. Za ce zuƙu, ku ɗanɗani wannan azabar, fitinatakum, hadha alladhi kuntum bi tas'ajilun. Wannan shine abin da kuke ta gaggawar wai izo muku, kuka kagu akan ya zo, to gashi ya zo. Mata hazal wa'adi in kuntum sadiqi, yaushe ne wa itina bi azabillahi in kunta minas sadiqi, goma da azabar Allah idan har gaskiya kuke, to gashi ga azabar Allah da kuke. To haka, na'am. Lokacin yayi 10, to a bar shi haka. Wannan daga abin da ke na rubuta din shekara da shekaru, wannan dan ban rubuta kwanan wata ba ne. Amma fa sai na tsaya sosai. Suna cewa ma wujida li ahli jununi hijabun ahsana min qawlihi ta'ala summa anzala alaykum min al-gam idza alim bi zati sudur, da kuma laqad sadaqa Allah rasulahu ru'ya bil haqqi da dukkan muslim haram insha Allah amin ma ahlihi ru'um, har zuwa ƙarshen nake jin sura. Cewa wanda ya kasance aljanu sun bige shi har ma hankalinsa ya gushe, sanda dai aka yi wannan rubutu na wannan littafi, cewa babu wani abu a wannan lokacin wanda ya fi amfanar wanda hankalinsa ya gushe kamar waɗannan ayoyi guda biyu, wacce take a cikin sura Ali Imran: summa anzala alaikum min ba'al gammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum wa ta'ifatan qad hammatuhum anfusuhum yadhunna bil ghayri al haqqi zanna al jahiliyya yaquluna hal lana min al-amri min shay.
Min al'amra kullahu la yukufuna fi anfusihim ma la yabdun lak yakunu law kana min shay ma qutna hahuna wala kuntum fi buyutikum laban kutiba alayhim al-qatl illa ma la yuwallu har zuwa alim za su sudur. Da kuma wannan da mun fara a wancan da Muhammadun Rasulullah. To sai wannan sai suka ce daga inda kuma za a ɗauki ta bin shine laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al-masjidal harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takafuna fa alim ma lam ta'lam faj'al min dun zalika fatahan qariba huwa allazi arsala rasula bil huda wal haqqi liyuzhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah. To har zuwa ƙarshen surar, wato shine ajaran azima kenan. To yadda kenan wa'annan su ne ayoyin dukkaninsu idan aka haɗa su za a kowace ɗaya ta ƙunshi harafan da aka rubuta Alƙur'ani da su. Kuma har yanzu idan mutum ya karanta da niyyar Allah ta'ala ya riƙe bakin wato namun daji irin masu ko cinye mutane ko halaka mutane, to za ka cewa ba za su iya zuwa inda yake ba. Allah zai kare shi ma daga dukkan kowane abu, ba wai shi kaɗai ba, a dai wannan garin a wannan ranar to ba ma wanda wani daga cikin irin waɗannan macutan zai cuce shi ko a wannan daren. Ita kuma suratul hujurati ita kuma kamar wanda ya kasance a masaru'i, kamar wata wai Allah ga waɗanda ya kasance suke bin mu a sanda muke yin karatu game da koya wa mutane da tunasar da su irin yadda ake yin ruƙiya, shine mun ce akwai alamu. To a gane cewa idan an ce asar'u ana nufin farfadiya. Farfadiya ko da yake babu wani malami ko wani likita ko wani filosofa ko wani scientist wanda ya taɓa cewa yana da maganin farfadiya, ko mutum ko aljan ba su da maganin farfadiya. Gara ma waɗansu suna cewa idan yaro ko marar lafiyar bai wuce shekara 15 ba, to za a iya sa rai ƙila ko zai warke. To amma akwai abubuwan da muka jarraba yanzu ya kai wajen shekara 30 da wani abu da kuma ake warkewar. Ake warkewa kuma an warke har abada. Don waɗanda suka warke tun shekara ta 1983 ko 82 har yanzu suna nan, bata ƙara tashi ba. Tsoron ma cewa da muka cewa ba a warkewa ma shi yasa ma ba ma faɗa da maganin, har sai da muka ji cewa abin dai wannan ya warke shiru, wannan ya warke shiru, wannan ya warke, an samu shekaru, an samu wajen mutum da 100 da wajen 20 ko da 19. Mun ce to sannan ne muka fara faɗa akwai maganin kawai. To ɗaya daga cikin irin abubuwan da yake warkarwa ɗin shine suratul hujurati. As-sar'u, me sar'u ne? Aljani zai bugewar aljani ko cutar aljani, wannan abu ne wanda ya kasance mun yi bayani akan irinsa, amma shi na farfadiya siffarsa daban take. Ta yaya za a gane wannan aljanu ne kawai ko farfadiya ne? Idan farfadiya ce, zai kasance mutum ya zama ko dai ya ƙwalla ƙara ka ji kamar ma ba mutum ne ya ƙarar ba, sannan kuma yawu ya riƙa zubowa daga bakinsa ya kumfa, sannan kuma daga baya ya riƙa cijewa ko fatar bakinsa ko harshensa, daga baya kuma sai ya bacci. Idan ya tashi kuma kamar bai komai ba.
Mai yiwuwa kuma a samu ya yi fitsari sau da yawa, bayan ya farka zai ji ya jike ƙasansa ko wandonsa ko zaninta. Wani kuma zai kasance yana bige-bige ne, ya bige can ya buga can. Saboda haka galibin waɗanda suke yin wannan za ga cewa jikinsu ko hannayensu duk akwai rauni, ya dauje nan, ya dauje can, ya bige a goshi, za ka gani irin waɗannan. Wani kuma kawai a kwance ma zai riƙa samunsa kullum. A gane kuma har yanzu a tsare yake, ko dai ya zama kullum sau ɗaya, ko kullum sau biyu, ko bayan kwana 3, ko sati-sati, ko wata-wata, ko shekara-shekara, ko shekara biyu, ko shekara uku uku, dole zai zama a tsare ne. Amma idan bugun aljanu ne kawai ba na farfadiya ba, wani a kodayaushe yana iya samuwa. Mun faɗi na sammu, mun faɗi na aljanu, to tan za ka gane. To in ka ga irin wannan, to ka tabbatar cewa farfadiya ce. Shi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yakan karanta ayoyin nan na ƙarshen Suratul Mu'minun, a fahasibtin zuwa ƙarshe. Ko akwai irin ba sai kai ta jarraba wannan, ka baka sani ba kai ma ko Allah zai baka wani magani sadidan ya taimake ka da shi. Wannan shine. Kuma har yanzu ana iya rubuta ta a sa a jikin bangon ɗaki ko bangon katangar gida. Da shi ma wannan in akwai masu larura irin ta shaidanu, su ma Allah ta'ala zai fitar da waɗannan shaidanu, ko ya ƙone waɗannan shaidanun, ko ya kashe su, shi marar lafiya wato ya kasance sun rabu da shi. Ita dai wannan Suratul Hujurati. To shine abin da za mu faɗa saboda lokaci. Abin da makaranta daidai, Allah ka ba mu ladan. Wannan muka yi kuskure, Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Sallallahu sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.